To, wato ka ba wasu yara, ka bar wasu yara, ba daidai ba ne, zalunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Nu'man ibn Bashir, wato shi a babansa, ya kira shi ya ce ba da shaida ga abin da ya gaya uwarsa, ya gaya uwar Nu'man din, ga shi wato uwar Bashir, Bashir ibn Nu'man ibn, to ya ce masa ai wato matar ta matsa mishi ya ba ɗanta wani abu, dama yana son ta, ya aure ta ma da wahalhalu, za mu zuwa kanta wani lokaci insha Allah. To sai ya biya abu da yawa, sai ya sayi ma ɗanta, akwai gona, gida, duk ya yi mishi. An ce ko akwai dabbobi ma ya bashi. To sai ta ce ba zan yarda ba sai in ka kawo shaida. Ya ce zan je in kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya ce masa ɗana wannan na bashi kaza, na bashi kaza, na ya ce to ina so ka zama shaida. Ya ce to sauran 'ya'yanka fa me ka ba su? Ya ce ban ba su komai ba. Ya ce to inni la ashhadu ala jur ala jawr, ni ba zan zama shaidan wato jauri ko zalunci ba. Ni ba shaidan zur ba ne, ba zalimi ba ne, balle in ba da shaida akan zalunci. Saboda haka ka daidaita tsakanin matanka, ka daidaita tsakanin 'ya'yanka. Har ma Annabi yana bayyana mana in baka daidaita tsakanin mata gobe za ka tashi gefe a juye haka yana tafiya, wannan yana kusan ƙasa, wannan kuma yana sama, a karkace kake. Saboda haka yanda aka faɗa ɗin nan lalle lalle wato zalunci ne. Ka daidaita tsakanin 'ya'yanka. Ba ce ko ta lalace ba, sai dai ka saba ma sunna. Saboda haka kai kuma kar ka yarda ka shiga wato gasar waɗanda su saba wa sunna. Ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a inda aka ce a yi. Imam Malik akwai wato yanda ya faɗa, ka san akwai karhanci a mazhabarsa. To amma duk da haka dai muna aiki da wannan, domin salati ga Annabi Allah ya umurce mu da ita mutlaqa, bai ce a lokaci kaza ko a wuri kaza ba. Tunda aka yi mana izini mai addu'a, to ita ce ginshiƙin dukkan addu'o'i. Za mu yi ta a cikin sallah na raka'a a tahiyya na ƙarshe, kamar yadda dai sahabai da tabi'ai da manyan limamai suna yi. Allah ya taimake mu.
Amin ya Rabbi.